Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma tabbas. Ya Allah, ya Ubangiji, wa'annan 'yan mata guda biyu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka kyautata makwancinsu, Allah ka karɓi baƙuncinsu. Allah ya Ubangiji, ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare su. Allah ya Ubangiji, ka haskaka kabari gare su. Allah ya Ubangiji, ka sa abin da za su tarar alkhairi ne. Allah ya Ubangiji, ka yafe dukkanin kurakuransu. Allah ka shafe dukkanin zunufansu. Allah ka yi musu afuwa. Allah ka yi musu gafara. Allah ya Ubangiji, iyalansu da suka bari, Allah ka ba su haƙuri gami da juriyar rashin abin da suka rasa. Allah ya Ubangiji, kai ne mahaliccin sammai da ƙasai. Ita dai duniya a kodayaushe ba ta da tabbas kuma ba ta da dahir. Don haka muna ta ƙoƙarin wa'azantar da kanmu da kawunanmu, ba don komi ba, don ya zama izina a kankin kanmu. Kuma kar da mu amince mu yarda duniyan nan ta ruɗe mu ta zama hujja a kanmu. Gwara mu a ce mun zama hujja a kanta, ba ita ta zama hujja a kanmu ba. Allah ya Ubangiji, kai ne mahaliccin sammai da ƙasai, kai ne mai gafarta dukkanin zunufai. Allah ka ji kanmu mu kanmu ba don mun mutu ba. Allah ya Ubangiji, ka kyautata makwancin dukkanin musulmai da suka mutu a faɗin duniya. Allah ka haskaka kabarinsu, Allah ka yafe musu dukkanin zunufansu. Allah ya Ubangiji, ka karɓi baƙoncinsu. Amin summa amin. Daga ƙarshe muna kira ga 'yan uwa baki ɗaya mu kasance masu yi wa juna addu'a yayin da wani iftila'i ko wani al'amari ya samu ɗaya daga cikin 'yan uwanmu musulmai. Kazalika kar mu tunanin cewa in jifa ya tsallake kanmu ya faɗa kan kowa. Wannan ba tunani ba ne mai kyau, ba kuma halin manzon Allah ba ne, ba kuma ɗabi'a da tarbiyyarsa ba ce. Don haka domin mu samu tsira ranar gobe ƙiyama shine sai mun ƙoƙarta wajen koyi da bin tafarkin annabin tsira, annabin rahama, annabin sawaba, annabin salama, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ka ji kan wa'innan bayi naka matasa, 'yan mata, wanda Allah Ubangiji ka karɓi rayuwarsu ba don sun gaji da duniyar ba, sai don domin kana buƙatar su a gare ka. Allah ya sa kiran da kai musu ya zama alkhairi gare su.